To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Laraba, Larabar da ta kasance 29 ga watan Maris na shekarar 2023, wanda ya daidai da 7 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kai tsaye yanzu haka daga ofishin hukumar INEC da ke nan jihar Kano a wannan rana, inda za a ba da shaidar lashe zaɓe, wato certificate, ga ɗan takarar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu nasara a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Kuma kamar yadda kuke gani, dandazon al'umma ne suka waye gari suka zo wannan ofishi. Kamar yadda kuke gani kuma idon ku yake nuna muku, shine yanzu haka ana dab da karasowar shi kan shi Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya zo wannan guri a miƙa mai wannan certificate ɗin nasa. Kamar da yadda kuka sani, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da cewa dukkanin waɗanda suka yi nasara a zaɓen gwamna, majalisar jiha, dukkaninsu za a ba su certificate ɗinsu a ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, wato 29, 30, 31 ga wata kenan. Ko kamar yadda nake hangowa a halin yanzu, akwai shugaban jam'iyya na ƙasa na jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, da sakataren jam'iyya, dukkaninsu dai suna wannan guri gabaki ɗaya. Duk wasu 'yan jam'iyyu, shugabannin jam'iyyu na NNPP suna wannan guri. Kuma kamar yadda kuke gani, an cika a wannan guri, ga jami'an tsaro can kwansu da su domin tabbatar da tsaro a wannan guri, a ci gaba da tafiyar da kuma cikin lumana. Yanzu haka za mu sada ku da shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano, Honorable Umar Doguwa, domin ya ce wani abu.
Jabir, gina makalama. Yanzu haka muna tare da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Honorable Haruna Umar Doguwa. Ciyaman, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To yau wai yanzu me ya tara mu ne a nan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau mun tare ne musamman don mu karɓi abu da ake cewa takardar shaida na cewar Abba shi da zaɓen gwamnan jihar Kano, wato certificate of return kenan, wanda za mu yi yau a hukumar zaɓe ta ƙasa da ke nan a jihar Kano. Kuma alhamdulillah, kana ganin mutane sun yi ɗinkin fararen kaya na sababbi, ana ta murna, ana annashuwa a cikin Kano. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yanzu amma gashi ka zo karɓar certificate na da shi ɗan gwamna da aka zaɓa. Har yanzu kuma na ruɗanin cewar za an yau karɓa ɗin yau kuwa.
To ai ka san yau Qur'ani shekaru wajen da zuwa manzo Allah shekara wajen 1000 da wani abu, amma za ku mutane ba su yarda da cewar Annabi Muhammad shi ne gaskiya ba. Za su ta ruɗa su, saboda duk abin da kai akwai wanda ba zai yarda cewa ka zo gaskiya, ka zo gaba ba. Saboda hankali abin zai zo musu, za su gane cewa an zo gaba. Amma dai yau gashi hukumar ta gudanar da zaɓen za ta ba da certificate shaida cewar Abba Kabir Yusuf shi ne zaɓen gwamnan jihar Kano.
To amma chairman, me laifin su dan sun ce har yau har su ne?
To laifin za shi ne laifin kin yadda da gaskiya. Kasan babu illa irin ka da gaskiya. Da wanda kai da gaskiya shi ke da kano lafiya, amma ka da gaskiya kana wahalar da kanka ne kawai. So yanzu abin da suna sa wahalar da kansu ne.
To me fatan, me wani albishir?
In Allah ya yarda za a yi wa jama'ar Kano abin da za su yi murna. In Allah ya yarda za a gyara Kano, za a yi aiki a Kano, kuma Kano za ta kyau da izinin Allah.
To muna godiya, chairman.
Na gode.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke ci gaba da gani, a yanzu jami'an tsaro ne suke ci gaba da ƙarasowa wannan guri. Kamar yadda nake gani kuma, da yiwuwar kamar shi kan shi Excellency zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine ya ƙaraso wannan guri. Kamar yadda kuke gani dai, jami'an tsaro da suka hada da civil defense, DSS, sojoji, MOPOL da police, dukkaninsu suna wannan guri domin a tabbatar da tsaro a wannan guri. Kuma kamar yadda kuke ci gaba da gani, suna kai komo, suna kaiwa da kawowa ne domin tabbatar da tsaro a wannan guri. Kamar yadda kuke gani a can gurin, jami'an hukumar sojoji ne a wannan guri. Yadda kuka gani, ga su nan sun fito kwansu da kwarkwatar su, matasa ne zakwakurai wanda suke kai kawo a wannan guri akan mashin mai kafa biyu, wato babur kenan, wanda za su zo su wuce su je su dawo domin tabbatar da cewa komai ya yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa kai tsaye a wannan guri.
Kamar yadda nake sanar da ku, nake gaya muku shine, duk da dai ban gano ba, ina daga ɗan nesa nesa, amma ina ganin kamar shugaban Kuna ci gaba da gani dai har yanzu dai kusoshi na jam'iyyar NNPP na jihar Kano suna zuwa wannan guri, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, inda za a bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf certificate ɗinsa a wannan rana ta Laraba. Kuma kamar yadda kuke ci gaba da gani, al'umma ne kwansu da kwarkwata su suke ta cika da batsewa. Kuna ganin shugaban jam'iyyar NNPP ga jihar Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, yana ci gaba da shirya wannan guri, yana ci gaba da tsarawa domin tabbatar da cewa kuma ya tafi cikin kwanciyar hankali, yana kuma da na ƙirjin 'yan jam'iyya cewa a yi komai cikin kwanciyar hankali. To, kamar da kuke gani, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, shine a wannan guri. Gashi nan ya shigo zai wuce. Kamar yadda kuke gani, wannan mota ita ce motar da yake ciki. Gashi nan, wannan ita ce motar da Excellency zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ke ciki. Shi nan kuma zai shiga ciki, zai shiga ciki. Wannan kuma mataimakinsa kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo, dukkaninsu su za su shiga su tafi cikin wannan ofis domin tabbatar da karɓar certificate ɗinsa. Mai da kuke gani, Nasara Rediyo, amanar talaka, mita 98.5 zangon FM, kuke ci gaba da kasancewa da mu a halin yanzu, inda muke kawo muku yadda take kasancewa kai tsaye daga nan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC wajen ba da certificate ga zaɓaɓɓen gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya lashe zaɓe a ranar wato 18 ga wata. Kamar yadda kuke gani, zaɓaɓɓen ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni kenan, Injiniya Sagir Koki, shi ma ya riga ya zo wannan wuri inda ya rako Injiniya Abba Kabir Yusuf domin tabbatar da cewa ya karɓi certificate ɗinsa a wannan rana. Kuma kamar yadda kuke gani, ga shi nan shi ma yanzu zai shiga ciki domin tafiyar da wannan al'amura. To masu kallon mu, kamar yadda kuke ci gaba da gani, har yanzu dai ana tururuwar shiga wannan guri, wanda kuma ba kowa ake bari ya shiga ba sai an tantance, an tabbatar da cewar ka mallaki shaidar shiga wannan waje, sannan za a barka ka shiga. Da zarar an yi bincike an tabbatar da cewa baka da wata shaida ta tag da ta tabbatar da cewa ya kamata ka shiga wannan guri, to za a baka ba. Kamar yadda kuke gani, har yanzu dai jigajigan jam'iyyar NNPP na jihar Kano kenan, wanda suke ɗinki na sabuwar shadda farasol, kamar yadda kuke gani, suna ta tururuwar zuwa domin su samu damar shiga wannan waje domin taya Injiniya Abba Kabir Yusuf murna da kuma karɓar certificate ɗinsa a wannan rana. Kuma tare da ni akwai
To masu sauraro, kamar da kuke ta ji, kuke ta gani, Tuni shi zaɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya riga ya shiga wannan guri domin karɓo certificate ɗinsa, wanda ake tabbatar masa cewar ya fa zama gwamnan Kano cikin da Ubangiji. To, kamar da kuke gani, 'yan majalisu ne guda 21 na jam'iyyar NNPP waɗanda suka samu nasara, su aka gayyata da su da gwamnan Kano da mataimakin gwamnan Kano, aƙalla mutum 23 kenan ya zuwa yanzu. Idan ba ku manta ba, bayan an yi zaɓe na shugaban ƙasa da na yammacin tarayya da sanatoci, dukkanin su wannan hukuma ta zaɓe ta kira wasu su ma kamar irin wannan lokaci daban-daban, ta ba su shaidar cewa sun ci zaɓe. Alal misali, kamar a jam'iyyar NNPP, sanatocin nan guda biyu da Allah ya ba jam'iyyar NNPP sun riga sun karɓi certificate ɗinsu, suka haɗa da wato ainihin sanatan Kano ta Tsakiya da kuma sanatan Kano da Kudu, Lama Zaman Kawu Sumaila Oya Far, duka sun karɓa, da sauran 'yan majalisun wakilai na jam'iyyar NNPP 18, duka sun karɓa. Yau rana ce ta gwamna da 'yan majalisun jiha. In kun kula tun daga farko, za ga akwai hoto da ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta buga sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin shine wato kamar a ce ko gishirin miyan taron na yau ko amara ƙirjin bikin yau, da tambarin hukumar zaɓen da komai aka buga sunansa. Idan kun saurare mu ɗazu, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya yi jawabi, shi Umar Haruna Doguwa, inda yake gode Allah, yake gode al'ummar jihar Kano bisa nauyi da suka ɗora musu zaɓo su, tare ma da alƙawarin cewa cikin da Ubangiji, cikin da Allah, Allah subhanahu wataala zai ba su iko su yi abin da ya dace wajen ganin sun taimaki al'ummar jihar Kano. Jabir ka kula, wannan shine alƙawarin da shi shugaban jam'iyyar NNPP jihar Kano yayi a madadin wato ainihin al'umma, shi Abba Kabir Yusuf. Illa ya kuma amsa tambaya mai jibi da maganar da ake tare cewa shin anya Injiniya Abba Kabir Yusuf nan yau mako zai karɓi takardarsa ta shaida, biyu bayan rudani da ake ta sawa a shafukan sada zumunta irin na siyasa, a ce wani ne, a ce wani wani. To, yau cikin yadda Allah, yanzu haka dai Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ciki, kuma mu mun takaita a wannan guri ne sakamakon yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tsara yadda za a yi wannan aiki. Ta ware wasu kafafen labarai waɗanda sakamakon wato ainihin magance matsalar cunkoso ya sa kanmu a wannan guri. Suna fito wannan, za mu ci gaba da baku bayani.